Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ihun Ceton Rai, wallafar Aisha Maman Madina. Bayan Mahadi ya gama bayyana wa mahaifinsa abin da ya faru, sai Alhaji Abubakar Imam ya kada baki ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jikinsa yana karkarwa sosai, sannan ya dake a zuciyarsa yana mai sake fawwala wa Allah duka al'amuransa ya ce, "Yanzu mutanen nan kashe Murja suka yi, Mahadi? Bata yi musu komai ba, bata ci haƙƙinsu ba, sannan ba akan haƙƙin komai ba. Hasali ma bata san su ba, su ma ba san ta ba, balle har ta yi musu laifi. Har gidan aurenta suka zo suka ɗauke ta ita da ɗanta, sannan yanzu kuma su raba ta da duniya. Allah ya ji ƙanki Murja, Allah ya gafarta miki, ya yi miki rahama, ya yafe miki, Allah ya kula da bayan mu kuma ya bamu guzurin samun ku da alkhairi. Babu komai Mahadi, ka kira babanka Sule ka sanar da shi da babanku Alhaji Mamman, duk sai ka faɗa masa halin da ake ciki da duk wanda ya kamata a faɗa masa. Ka faɗa Malam Umar maƙocina sai a sanar kafin zuwanku. Yanzu ka tashi ka je kaji, kafin ka wuce ka kira min iyayenka mata suna ɗaki, ni zan sanar musu da komai cikin hikima." A haka Mahadi ya tashi jiki babu ƙwari yana jinjina irin haƙuri da tawakkalin mahaifin nasu da irin imaninsa na fawwala wa Allah duka al'amuransu duk zafinsa a rayuwa. Haka ya masa sallama da nufin cewa idan mijinta ya amince a taho da gawar ta ta gida mu yi ban kwana sannan a shirya ta a nan, idan kuma bai amince ba a tafi da ita ɗakin ta a yi mata sutura da komai a can. Wanda haka kuwa Mahadi ɗin ya kira mahaifiyarsa da ta Murja cewa baba na magana, su ma kansu ba san cewa Mahadi ɗin ya shigo gidan ba. Sannan ya dimfari wurin a inda ya tadda gawar Murja da ɗan sandan da aka kashe cikin cincirin da mutane, wasu a firgice wasu kuma suna kuka, wanda tuni ma wasu daga cikin iyayen Habibu mijinta sun ƙaraso. Haka dai bayan komai ya lafa aka ɗauki gawar Murja zuwa gidan mahaifinta kamar yadda Habib da iyayensa suka amince domin a yi mata sutura a can. Da yawa sai tambayar Labib ɗin ake ina yaronta da aka ɗauke su tare, da ƙyar Habib ya faɗa musu cewa yaron ya rasu shi ma. Sannan wai karnuka aka bawa gawar Labib ɗin suka cinye. Ya ƙarasa faɗan yana fashewa da kuka. Haka dai cikin jin wani sabon tashin hankalin kuma aka ɗauki gawar Murja zuwa gidansu. Ƙarasawar su ke da wuya wani sabon kuka ya ɗinke a cikin gidan, aka shiga tashin hankali da damuwa musamman a wurin mahaifiyarta da ita kaɗai ce ‘yarta a duniya. Gashi an kashe ta an bar ‘ya'yanta guda biyu, Farisa da kuma Fawaz. Wani ƙaramin ɗaki da ke cikin gidan aka shigar da gawar, sannan aka shiga shirya ta aka yi mata wanka da sutura, aka sallace ta, daga nan aka kai ta makwancinta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Bayan watanni 2, yau ta kama ranar Asabar ce, kamar yadda ranakun namu suka saba kamawa suna kuma shuɗewa a rayuwa, wanda a yau ranar hutu ce a wurin ma'aikatan gwamnati. Kasancewar yau Usman na gidan Aliya bayan sun gama karya kumallo, ta tambaye shi akan tana so ta je gidansu, bai koyi mata musu ba ya amince da tafiyar tata. A inda ya bata kuɗi ya ce ta zuba wa motar ta mai, domin shi a yau suna da wata muhimmiyar fita da yake so za su yi na ɗaurin auren wani abokinsu. Haka Aliya ta shirya jikinta duk babu wani ƙwari. Ta yi masa sallama ta karɓi kuɗin a hannunsa ta fita. Ba wani ɗauki lokaci mai tsawo ba, Aliya ta ƙarasa gidan nasu. Daidai bakin ƙofar gidansu ta gyara fakin motarta, sannan ta ƙarasa shiga ciki. Da sallama ɗauke a bakinta ta ƙarasa ɗakin mahaifinsu ta duba baya ciki, sannan ta tunkari ɗakin Saude mahaifiyarta ashe bacci take yi. Tashin ta Aliya ta yi, sannan ta shiga yi mata sannu da zuwa tana rungume ta. Bayan sun gama gaisawa ne komai ya lafa. Saude mahaifiyar Aliya take tambayar ta ko lafiya jikinta duk babu ƙwari. Shiru Aliya ta yi sannan ta numfasa, fuskar ta ba yabo ba fallasa ta ce, "Mama, ta ya kuwa za ki ga jikina da ƙwari bayan gashi ina ji ina gani Usman na shirin ɗaura aure da wata matar bayan ni? Mama, wallahi ba na raba ɗayan biyu cewa wancan malamin naki Malam Halliru mai farar ɗaya yaudarar mu kawai yayi, saboda babu canji ko guda ɗaya a cikin al'amarin da muke ji da shi a gaban mu. Ba samun haihuwa, sannan ba fashi akan neman auren da Usman ɗin yake yi. Yanzu haka fa wallahi mama magana har ta fara yin nisa, duk da dai har zuwa yanzu ba rana aka sanya ba." Aliya ta ƙarashe magana kamar za ta fashe da kuka. Wani murmushin takaici da mugunta Saude ta saki tana kallon Aliya sannan ta ce, "Tabbas Aliya, ni kaina na fara dasa alamar tambaya akan Malam Halliru mai farar ɗaya zuwa yanzu.
Duk kuwa da na san yadda zafin aikinsa yake, wannan ba shine karo na farko da muka taɓa yin aiki a wurinsa ba, kuma ana dacewa tamkar yankan wuƙa. Na jima ina mamakin ta yadda aikin nan nasa a wannan karon ya koma daban, ta yadda nake ji tamkar ba a yi ba. Na jima da yin wannan tunanin, wanda wannan dalilin ne ma yasa na ɗauki ƙafata zuwa wurin nasa ma ba tare da kin sani ba. Na je ban same shi a inda muka saba samun nasa ba, wurin ma dai tamkar ba a taɓa rayuwa a cikinsa ba. Mamaki sosai ne ya kama ni a lokacin. Sannan gashi babu wanda zan tambaya na ji wani ba'asi game da shi. Haka dai na ɗauko ƙafafuna na dawo gida shekaran jiya jiyan nan. Na rasa mutuwa yayi ko kuma menene, Allah masani. Dama ina cikin tunanin cewa zan kira ki domin mu canja wani malamin tun kafin lokaci ya ƙara ƙure mana. Sai gashi kuma yau Allah ya kawo ki. To ya zama dole a yanzu duk aikin da za a yi mana mai zafi ne, ko da kuwa za mu tura a kashe uwar mijinki ne ba tare da mun bi hanyar malamai ba, idan har mun ga za mu fuskanci matsala da shiririta. Ido Aliya ta zaro tana kallon mahaifiyar tata da furta zancen kisa baya yi mata wahalar furtawa, wanda ta rasa a me ta ɗauki kisan mutum a rayuwarta. Ita kuwa Aliya duk rashin son a yi mata kishiyar nan da take, tana tsoron zancen yin kisa a cikin lamarin. Ko wancan lokacin ma dole uwarta ta yi mata, sai gashi kuma ba a yi nasara ba. Sun nemi Malam Halliru mai farar ɗaya amma sun rasa. Wani ɗar gaban Aliya ya yi, sannan ta dubi Saudan ta ce, "Mama, don Allah ki daina maganar kisa a nan. Wallahi tsoro nake ji a duk lokacin da kika furta zancen rasa rai, ko da kuwa ba akan mahaifiyar Usman bane. Wallahi duk girman shirka zan iya aikatawa domin biyan bukatata, idan ya so daga baya sai na yi istighfari, amma mama ina tsoron kisa wallahi. Mu yi wani abu mama, ko menene shi, amma please kar a kashe kowa, kin ji?" Ali ta ƙara shi zancen tana haɗe hannuwanta guda biyu tana mai kallon mahaifiyar tata da zummar ta bata haƙuri akan ta sauya zancen kisan da ta yi zuwa wani. Wani irin harara Saude ta watso wa Aliya, sannan ta yi kwafa a fusace ta ce, "Allah dai wadaran naka ya lalace, wai raƙumin dawa ya ga na gida ɗauke da kaya." Ya ce, "Allah wadaran naka ya lalace. Ai a ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba Aliya, na sha maimaita miki wannan kalmar, ya kamata ki farga. Idan ka tashi shan giya to ka sha ta dubu, domin da ita da cokali ɗaya da kwalba ɗaya duka ɗaya ne a wurin Allah. Ai gudun kar a yi to kar a fara, ai ko kisan muka yi a nan ma istighfarin zami, ai shi Allah na kowa ne. Don haka ki farga Aliya, domin na ga alamar ke ma zuciyarki na dab da mutuwa, kamar yadda ta uban Kulado da ‘yar uwarki Aisha take. Ke ce mai ɗan ƙarfin hali, mai zuciya kuma irin tawa, amma gashi ga baki ɗaya kina so ke ma ki koma wata sakarai a rayuwa. Mijin nan naki fa tamkar da shi muka dogara a gidan nan. Hatta ubanku da bashi da aikin yi duk da shi muka dogara. Sannan ke ma gashi nan ko da yaushe cikin yi mana abin arziki kike, kuma duk tasilar mijinki ne fa. To idan fa mu kashe ko uwarsa bace, ta yaya asirin mu zai ci gaba da rufuwa har mu samu damar da zaki haihu mu mallaki duka dukiyar tasa? Ba fa ƙananun kuɗi ubansa ya mutu ya bar masa ba, kuma shi kaɗai ne ɗansa ƙwaya ɗaya tilo da ya bari a rayuwa. Shi kansa gashi mai kuɗin kansa, shi fa irin kuɗin da yake da shi da irin albashin da yake kwasa a duk watan Allah Allah ne kaɗai yawansu. Haba Aliya, kar fa ki yi mana sakina dafi a gidan nan, ki yi tunani da hankalinki dan Allah, rayuwar nan kowa kansa ya sani. Ina ruwanki da mutuwar uwarsa, uwarki ce, ko ni ce nan aka ce miki za a kashe ni? Kin ga Aliya, idan har wannan tsarin bai yi miki ba, to ki tashi ki canja abokiyar shawara ba dai ni ba. Domin ni ɗin nan idan har ta kama za a yi kisan kai to wallahi sakawa zan yi. Ke kuma a tsarin ki babu kisa ko? Kin ga kuwa ra'ayinmu ya sha bamban da juna. Ni kin ga tafiyata. Zaure ta faɗa a fusace tana ƙoƙarin barin cikin ɗakin ta fita waje. Ƙafarta Aliya ta riƙe tana kuka sannan ta ce, "Mama ki yi haƙuri, wallahi ina tare da ki, sannan duk wani abu da zaki faɗa ko ki ɗora ni a kansa kin san ina bi kuma ina amfani da shi, amma ni a nawa tunanin gani nake bai kamata a ce mun kashe ta akan ɗanta da ta haifa da cikinta ba, kuma kina kallo faɗin nata guda ɗaya ne tala duniya, amma tunda haka kika ce shikenan, idan har ta kama ɗin a yi dukkan wani abu da kika ga ya kamata to kawai a yin." Ali ta ƙara zancen tana sakin kuka a cikin zuciyarta. Sosai uwar mijinta take nuna mata so da ƙauna. Babu wani cin mutunci ko cin fuska a tsakaninsu, sannan wannan auren ma tana so yayi ne kawai saboda ta ga jikanta, wanda kuma ba ta da laifi a hakan. Usman shi kaɗai ne ɗanta a duniya, za kuwa ta so ganin jininsa a rayuwarta. Amma ta rasa abin da ya sa son a yi kisa baya yi wa mahaifiyarta wahalar faɗa. Ita kanta ta san ba ta da kyau a game da kishi akan mijinta, amma a yanzu ta fahimci mahaifiyar tata ta dame ta ta shanye a wannan ɓangaren na rashin imani. Tsayawa Saude ta yi tana sakin wani murmushin mugunta, sannan ta dawo ta zauna ta kalli Aliya ido cikin ido ta ce, "Aliya, ina so ki nutsu ki fahimci dukkan abubuwan da nake faɗa miki a rayuwar nan.
Samun miji kamar Usman mijinki a yanzu wallahi matuƙar wahala ne da shi. Shi yasa nake so mu riƙe shi hannu bibbiyu domin mu dandali arziki mu bar shi a mazauninsa. Sannan yanzu rayuwar nan da kike gani ta zama kowa ta kansa yake. Kowa ya iya allansa wankewa yake yi. Sannan ni ba na ce miki za a kashe surukarki ba ne kai tsaye. Sai idan har buƙatar hakan ce ta taso, ko ita ko wadda zai aura ɗin. Idan kuma za mu yi nasara ba tare da an rasa kowane rai ba ma duk ɗaya. Don haka ki kwantar da hankalinki, domin na fahimci ba kaɗan kike son wannan sarkar taki ba. Sannan ga tsoron masifa a tattare da ke. Aliya, sai ka ce ba nono na nisa da kika sha ba, da wallahi abin da ya fi kisa ma ba zai motsa miki ba. Idan ta kama za a yi miki shi akan buƙatar ki, ballantana wannan ɗan abin. Sauran ta ƙarasa faɗa cikin tsantsar rashin imani irin nata. Jinjina kai kawai Aliya ta yi, tana ganin jarumtar mahaifiyar tata da aikata zunubi duk girmansa baya razana ta a rayuwa. Ɗan numfashi ta sauke sannan ta ce, "To babu komai mama. Duk yadda kika ce ai haka za a yi. Insha Allahu daga yanzu ba za ki sake samun wata matsala a tattare da ni ba ta ɓangare na. Sai idan kuma kin shirya yin tafiyar sai na baki wasu 'yan kuɗaɗen ki riƙe a hannunki. Ko da ₦50,000 ne ko mama?" Aliyan ta faɗi magana tana kallon Saude mahaifiyarta da zummar jin amsar tambayar tata. Wani daɗi ne ya ziyarci Saude. Sannan fuskar ta yi wasai ta ɗora da cewa, "Haka ne fa Aliya ta 'yar ƙwarai irin albarka. Allah dai ya ƙara arziki alilin mama. Ai 50,000 kuwa za ta isa. Idan ya so idan na tafi na dawo sai ki ji dukkan yadda ake ciki." To shikenan mama, babu komai. Allah ya sa mu yi nasara a wannan karan ba kamar wancan lokacin ba. Ai ki kwantar da hankalinki Aliya, wannan malamin shi kansa aikinsa ci yake kamar karmami a cikin wuta. Wallahi sai mun sha mamaki a wannan karan kam. Bana raba ɗaya biyu cewa nasara ta mu ce. Yanzu bari na kawo miki awarar da muka yi yau ki saka yaji ki ci ki ƙoshi. Ni zan fita nan makota wurin Aminiya ta Lantana. Yanzun nan zan dawo kin ji. Idan har wannan fitinannen uban naku ya dawo, ki ce masa kusa na je zan dawo ba tare da na daɗe ba. Dan kar ya dame da baƙar masifar tambayarsa ta gado ya tutsiye ni da baƙar mita irin tasa. Saudan na faɗin zancen ta nufi waje ta shiga kicin ta zubo wa Aliya awara mai yawa da yaji da albasa. Sannan ta saka hijabinta ta fice daga gidan ta bar Aliya na shirin cin awarar tana jin mamakin yadda abubuwa suke ci gaba da gudana a rayuwarsu iri daban-daban. Lantana ba ta da wata aminiya a duniya sama da Saude, wanda ita ma Saudan a wurinta haka yake yi. Sakamakon ita ma Lantanar ba ƙaramar hatsabibiyar mace bace, ta wata fuskar ma ta dame Saude da rashin sauƙi da imani ta shanye. Tsaf Saude ta kwashe komai da ke tafiya akan wannan auren mijin da ‘yarsa Aliya ke son yayi, wato Usman. Sannan ta kuma shaida mata so take su tafi, za ta raka ta wani ƙauye can cikin wani babban ƙauye na cikin garin Gusau. Wanda idan suka je ɗin kuma ta samu wannan ƙauyen mai suna Zabuwa, to tabbas za su dace idan har sun yi gamo da wannan malamin tsibbin. Ko da yake kai tsaye ma ba za a kira shi da malami ba sai dai boka. Haka suka shirya komai na tafiyar tasu a gobe, san ba tare da sun yi la'akari da cewa shi kansa hanyar ta zuwa wannan garin masifa ba ne, kasancewar yadda barayin daji suka yi wa hanyar katutu, ballantana musamman tafiyar su gaba ɗaya wannan garin zuwa cikin dajin ƙauyen Zabuwa. Tsaf suka shirya komai nasu, sannan suka kai matsayar yin tafiyar tasu a goben ita da Lantana zuwa cikin wannan dajin ƙauyen Zabuwa wurin Malam Zubairu domin biyan buƙatar ransu, ko da kuwa za a kashe rai ba guda ɗaya ba, ba su da wata damuwa idan har za su yi ban kwana da damuwarsu. Domin a wannan karan kam Saude ta kudurta a ranta cewar dole ne a yi ta ta ƙare. Gida Saude ta dawo, sannan suka ɗora da zancen ita da Aliya. Kuma tunda ta fita har ta dawo, Malam Lado mahaifinsa Aliya bai shigo ba. Haka dai da yamma ta yi, bayan Aliya ta ba wa Saude kuɗi ₦50,000 da ta faɗa, sannan ta kawo 15,000 na mota ta ba su akan za su tafi su su biyu ne ita da Lantana. Haka kuwa baki sake Saudan ta ƙara karɓar kuɗin tana murna. Ta yi wa Aliya sallama akan cewa gobe za su wuce, sannan duk yadda aka yi za ta kira ta a waya ta faɗa mata. Har ƙofar gida Saude ta rako ta suna taɓa hira. Hango mahaifinsa Aliya na tahowa ne ya sa Saudan yin shiru cewa ga sarkin an yi an ce nan, don haka sai su yi shiru da bakinsu. Bayan Malam Lado ya ƙaraso, Aliya ta gaishe da mahaifin nata, wanda a kullum ba shi da buri sai son su kasance abin ƙwarai, su zauna lafiya da mazajensu, su nemi aljanna kai har da ma sauran mutane. Saboda ya san Saude ba ta da ɗabi'u masu kyawun da zai so ‘ya'yansa su yi koyi da su a gidan mazajensu. Aisha kam ya san ba ta da irin ra'ayin mahaifiyarta. Aliya ce ma mai ɗan bin tsarinta, sannan ita kanta Saudan ta fi son Aliya saboda ita ce mijinta ke da abin lasa ba kamar Aisha da ke auren malamin primary ba. Haka dai ya ɗan dinga nusar da Aliya a tsaitsaye, ai kuwa carab Saude ta karɓe zancen da cewa, "Haba Lado, wai ni kam wannan wace irin masifa ce ta same ka a cikin gidan nan? Yo a ce kai baka da wani abin yi a kanmu, Kullum sai wa'azi dan bala'i, da rana wa'azi, da safe wa'azi, da yamma wa'azi, kai har ma cikin dare ma idan ta kama yi kake yi Lado. Kai bakinka ba zai taɓa iya gajiya ba ne? Rayuwar nan fa taɓa kiɗi ce taɓa karatu, amma a ce tsabar jaraba Lado har ƙofar gida daga cin karo da yarinya za ta tafi gidan mijinta, zaka wani turke ta a nan gurin da Allah ya ce Annabi ya ce, haba mana. O ni Saude, ni kam na shiga uku ban lalace ba. Ni a kullum gidanmu ba raha ko wani nishaɗi ko kuma wani zance na daban. A kullum dai mu ne jin wa'azi idan har kana cikin gidan nan. Sai ka ce mu ne shugabannin masu aikata sabo a duniya. Haba mana. Shiru Saudan ta yi bayan ta gama jin bambamanta. Ba ta yi tunanin Malam Lado zai yi magana ba, amma sai ta ji ya ce, "Ke kin ga Saude, ya isa haka. A ƙofar gida fa muke, kike nema ki tara min mutane babu gaira ba ɗan dalili. Yanzu ɗibar albarkar taki ta bar cikin gidana shine har ƙofar gida kike neman ki jawo min hankalin mutane a kanmu kawai dan ina faɗakar da 'yata. Wallahi Saude, ki yi hattara da duniya, sannan ki bi duniyar nan sannan a hankali, saboda wallahi ta fi ɗan bagaruwa jima. Sannan ko a yaya kake ita duniya ta iya bi da kai, domin ita ɗin walki ce, daidai take da ƙugun kowa. Yau ka zauna lafiya ma a cikin ta yaya ka ƙare da rayuwa, ballantana ke da kullum baki da abin tutiya sai rashin arziki. Kin ga Aliya, maza yi da jiki ki tafi ɗakin ki, kin ji? Allah ya yi muku albarka, kin ji?" Malam Lado ɗin ya faɗa yana kallon Aliya da duk jikinta yayi sanyi da zancen mahaifinta. Ta amsa da amin, sannan ta tashi tsaye, wanda ko babu komai ta san akan doron gaskiya yake ɗora su a rayuwa, kuma duka maganganunsa ta san na gaskiya ne tsakani da Allah. Godiya ta yi masa, sannan ta ciro 5,000 ta bashi, ta shiga motar ta tana wucewa gida. Godiya ya yi mata sosai yana ci gaba da sanya mata albarka, sannan ya shige cikin gida. Ita ma Saude bayansa ta bi, ta kuwa shige gida ta dinga yi masa rashin mutunci sa ranta, amma san bai bi ta kanta ba. Sai dai yana yawan faɗa mata da ta bi duniya a sannu, ita kuma tana cewa ba za ta bi ba, idan ta bi duniyar da gudu ya sa a kashe ta. Daga nan ya ƙyale ta, bai sake ce mata komai ba, amma ba ta yi shiru ba, ta ci gaba da zuba ruwan bala'i abinta. Washe gari da safe ma haka Saude ta dinga shirinta, Malam Lado mijinta na kallonta, sai da ta gama tsaf, hatta hijabinta ta saka, sanin ta fito, ta biya ta ɗakinsa, ta tsaya a kansa, sannan ta ce masa ita za ta fita. Irin maganar da ta yi amfani da ita a wurin yin maganar bai nuna cewa izinin fita take nema ba, kawai dai tana shaida masa za ta yi fitar ne. Wanda kuma sam bata ma jira jin wani abu da zai fito daga bakinsa ba, ta ƙara da cewa ita ta wuce, tana mai barin cikin ɗakin nasa, ta rufo ɗakin da muƙulli, sannan ta wuce abinta zuwa gidan su Lantana. Ita san bata damu da ya bar ta fitar ba ko kuma ma bai bar ta ba, ta dai faɗa masa ne kawai. Kai kawai Malam Lado ya kaɗa cike da takaicin rayuwa. Gabaki ɗaya ya rasa mai Saude take so ta zama a rayuwarta. Halin ta san ba shi da kyau, fiye da shekaru 32 suna tare, amma sai dai da ɓatar rana yake samun farin ciki a wurinta. A koda yaushe ba ta tausasa lafuzanta a kansa, yadda ta ga dama haka take yin komanta, don ma duk da haka a wasu lokutan yakan ɗan taka mata birki da ya fuskanci matsalolin fiye da hakan. Takaici ne cike da zuciyarsa, sannan tana ayyana masa cewa wai ina ma Saudan za ta je ne. Allah ya kyauta kawai ya furta, sannan ya ci gaba da sha'anin gabansa, ya gama shiryawa ya fita. Da isar Saude gidan su Lantana, a shirye ta same ta tsab abinta ita ma, don kuwa ta riga da ta kimtsa komai. Sai suka kama hanyar ta tafiya wannan dajin ƙauyen mai suna ƙauyen Zabuwa. Kafin su ƙarasa tasha ne su samu mota, ta kira Aliya tana mai shaida mata yanzu nan za su ƙarasa tashar mota ta kai su babban ƙauye na farko mai suna Gusami. Daga baya kuma duk yanda ake ciki to za su yi waya. Haka suka karkare wayar, Saude ta mayar da wayar ta cikin aljihun doguwar rigarta, sannan suka kama hanyar tashar mota ɗoɗar. Allah da ikonsa kuma suna ƙarasawa suka samu mota na dab da cika, suka shiga. Babu wani ɓata lokaci suka kama hanyar zuwa ƙauyen da ke cikin ƙauyen Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Yau tun da Usman ya fita ofis, babu abin da yake yi sai tunanin matarsa Aliya, domin ya fahimci tsanantuwar damuwa akan wadda take cikinta sakamakon wannan auren na Humaira 'yar aminiyar hajiyarsa Jummai da take so ya yi. Kuma har ga Allah shi san bai ga dalilin aurensa ba, shekaru 2 fa kenan, amma a ce har an kagu da cewa wai mace bata haihu ba. Wanda shi a ra'ayinsa nan da shekaru 10 ma idan shi da Aliya ba su samu haihuwa ba to bai shirya yin wani auren ba, ballantana dan wannan shekaru 2n. Gashi duk yayi iyayin da zai yi, hajiyarsa ta dage akan zancen, gashi har an biya sadaki, lefe kawai ake jira a taho a sanya ranar biki. Tun a wancan lokacin ya fahimci tabbas Aliyarsa tana cikin damuwa, kuma ya san dole ne dama ta damu, amma sai dai yau damuwar nata sai ya fahimci kamar ya fi na kullum. Gashi ya tashi da tsananin buƙatar ta, amma a haka ya jure ya shirya ya breakfast ya fita office, ganin matar tasa ba ta cikin sukunin tafiye da kullum. Kuma abin da ya kuma rubanya damuwar Aliya shine wannan tafiyar da mahaifiyarta suka yi wurin boka.
Har ya kasance a ce an kashe surukarta Hajiya Halima, gani take yin idan har aka kashe ta akan ɗanta da ta haifa da cikinta, ai ba su yi mata adalci ba. Sannan alhakin kisan ranta zai iya bin ruhin su duniya da lahira. Ko babu komai ita kam tana tsoron aikata kisa. Haka dai Usman ɗin ya shirya ya fita ya bar Aliya ɗin babu wani sukuni a tattare da ita. Haka ta tashi ita ma ta gyara gidan sama-sama, ta yi wanka, ta shirya, sannan ta ɗora girki. Tabbas Usman har ga Allah Aliya matarsa ta yi masa komai, sannan yana ji a cikin ransa ko babu haihuwa zai iya kasancewa da ita na har abada, domin duk wata cikar halitta da yake nema a wurin ya mace to Aliya ta haɗa. Baka ce ba sosai ba, amma dai kam tana da dogon hanci da baki mai kyau. Uwa uba kuma Allah ya yi mata dare da sura wanda ko mace ta kalle ta ta san ta cika mace, ballantana kuma ɗa namiji. Sannan tana yi masa biyayya a zaman su. Wannan sanda suke yi wa juna tare da kulawa ne yasa Aliya take ganin idan suka yi sanadiyar mutuwar mahaifinsa sun ci amanarsa a rayuwa, saboda ba shi da uba ya rasu, sannan uwa bango ce ginshiki a rayuwar 'ya'yanta, sai Allah ya isar musu wallahi. Haka dai Usman ke zaune yana ci gaba da nazarin Aliya wanda bai samu nutsuwa ba har sai da ya kira ta suka ji sautin juna. Hakan ya sanya ita ma ta ɗan murmure ta ci gaba da yin girkinta. Tuwon semovita ne ta ɗaura da miyar egushi mai busasshen kifi a ciki. Sannan a gefe ɗaya kuma jollof ɗin kuskus ne na naman kaji. Haka dai ta ci gaba da aikinta tana sauraron littafin 'yan mafiya da Mama Madina ta wallafa. Tabbas littafin yana ɗauke da darasi wanda uwar jarumar littafin akan san duniya da kuma san 'yarta ta ɗaure mai kuɗi yasa suka aurar da 'yarsa a wurin cikakken ɗan mafiya ba tare da sun sani ba. Sai daga baya suka yi da na sani suka tsinci talatarsa a Laraba. Dan ku gashi sun tsinci gawar 'yarsu babu rai a hanya a bakin titi. Sannan gashi an cire wasu sassa a jikinta. Tabbas littafin ya tsoratar kuma ya wa'azantar. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan littafin da suka sake tsoratar da Aliya a rayuwa akan harkar a ce za a yi kisan kai, domin ko babu komai wannan labarin take saurare, duk da ita marubuciyar ta ce ƙirƙirarsa ta yi. To ko shakka ba ta yi ba zai iya kasancewa a samu hakan a zahiri, ko ta ce ma an taɓa samu. Haka dai Aliya ta ci gaba da aikinta tana sauraron littafin a kunnenta da ta ɗora 'yar ƙaramar wayar ta Itel, wanda dama ta tanadi wayar ne domin sauraron labaran littafi masu fa'ida da ɗebe kewa. Idan Usman ya fita aikinsa, ita kuma idan ta fara aikinta a cikin gida sai ta kunna ta saurara. Haka ta kammala komai ta yi wanka, amma bata ji daga wurin su Sauda ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.